Sunana Halima Gayam, ga takaitattun labaran Channels na yau 21 ga watan Fabrairun shekarar 2020. Jam'iyyar APC ta gabatar da wata buƙata gaban kotun koli, tana neman ta sake nazarin hukuncin da ta zartar na ayyana ɗan takararta a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da ya gabata, Mr. David Lyon, a matsayin wanda bai cancanta ba. Tawagar lauyoyin APC ƙarƙashin jagorancin Wole Olanipekun da Lateef Fagbemi ta buƙaci kotun ƙolin ta jingine abin da ta bayyana da kuskuren fassara a hukuncin da ta zartar na ranar 13 ga watan Fabrairun da muke ciki. Matar nan mazauniyar Abuja da aka yankewa hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda samunta da laifin kisan mijinta, Maryam Sanda, ta garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara da buƙatar a rushe wancan hukuncin. Maryam Sanda ta zargi alƙalin kotun da nuna son zuciya da karkata zuwa wani ɓangare, al'amarin da ya hana shi yin adalci wajen sauraron shari'arta da kuma zartar da hukunci a kanta ba tare da ƙwararan shaidu ba. Daga Legas kuma, wata babbar kotun jihar ce ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 21 a gidan kaso akan wani tsohon malamin jami'a mai suna Hafiz Baruwa da ya yi wa wata budurwa mai shekaru 18 da ke neman gurbin karatu a jami'a fyaɗe. Kotu ta yanke hukuncin aikewa da Mr. Baruwa zuwa gidan kaso ne a bisa wata tuhuma guda da gwamnatin jihar Legas ke yi masa. Daga ƙetare kuma, wata kotun Amurka ta zartar da hukuncin ɗaurin watanni 40 a gidan kaso akan wani tsohon abokin shugaba Donald Trump mai suna Roger Stone. Kotu ta aike da Stone, wanda tsohon jigo ne a jam'iyyar Republican kuma amini ga shugaba Trump, saboda yin karan tsaye ga wani bincike da majalisar dokokin ƙasar ke gudanarwa, al'amarin da ya sabbaba gagarumar kace na ce game da irin katsalandar ɗin da shugaban ke yi wa harkokin shari'ar ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, ta Milan ta samu galaba akan Ludogorets Razgrad da ci 2-0, a yayin da Arsenal ta lallasa Olympiacos da ci 1-0 a fafatawar ƙungiyoyi 32 da suka yi. A wata fafatawar ta daban kuma, Getafe ya casa Ajax da ci 2-0, a yayin da aka tashi canjaras babu ci tsakanin Manchester United da ƙungiyar Club Brugge. Takaitattun labarun kenan, ni ce taku Halima Gayam ke yaba muku da jimarin kallo da sauraron mu.